Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a wannan bidiyo. Bidiyon mu na yau, insha Allahu za mu nuna muku wata hanya da za ka samu ₦500 a wayarka cikin sauƙi ta hanyar buɗe VBank account. Saboda haka za mu bar muku link ɗin wannan application ɗin a description ko a comment na farko, sai ku je ku ɗauko shi.
Kamar yadda kuka gani, idan aka ce description, idan ka zo kana kallon bidiyon kamar haka, za ka zo nan inda sunan bidiyon yake, sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi, zai buɗo maka nan wajen. Gashi nan, za ka ga bayanin da aka yi a wannan application ɗin. Za ka ga mun ce ga link ɗin, sai ka danna shi. Da zarar ka danna shi, za ka jira zai searching, zai buɗe maka. Kamar yadda kuke gani, kai tsaye ya kawo mu inda za mu yi download na application ɗin nan. Gashi nan, nan mun yi bayani akan yadda za ka ɗauko application ɗin da kuma yadda application ɗin yake. Za ka zo ka karanta gaba ɗaya, sai ka dawo ƙasa. Sai ka zo ga nan inda aka rubuta downloading da jan rubutu, kawai za ka danna shi kai tsaye, zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application. Kamar yadda kuke gani, gashi nan kai tsaye ya kawo mu Play Store. Wannan ita ce hanyar da za ka yi ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi.
Farko abin da za mu fara yi, za mu je mu shiga cikin application ɗinmu kamar haka. Bayan mun shiga cikin application ɗinmu, za mu jira zai buɗe mana, zai fara buɗe mana wannan fuskar kamar yadda kuke gani. Abin da zai yi, zai tambaye mu mu yi login a cikin wannan. Saboda haka mu ba mu da account. Daga ƙasa nan za ku ga inda aka rubuta create account. Kawai sai mu zo mu danna kan create account. Bayan mun danna kan create account, abin da zai fara nuna mana, zai nuna mana wannan zaɓin, zai cika, zai ce mu saka lambar wayar mu. Sannan ga wajen referral code, nan zai ce mu saka lambar wayar mu. Sannan a nan zai ce mu sa referral code. Sannan nan zai ce mu yi selecting na date of birth ɗinmu. Saboda haka nan wajen saka lambar wayar mu, mu tabbatar mun sa lambar wayar mu daidai. Saboda haka za mu yi amfani da lambar da muka yi BVN da ita ne. Saboda haka wajen referral code nan, ku tabbatar kun saka wannan code ɗin. Saboda haka za mu bar muku shi. Za mu saka muku code ɗin a fuskan screen na wannan bidiyon, ku tabbatar kun yi amfani da shi wajen yin rijista. Sannan za mu zo mu saka lambar wayar mu a nan wajen. Wajen sa lambar wayar mu, daga kar mu fara da sa zero, saboda ga country code ɗin ya fito. Idan lambar ka 0810 ne, sai ka fara daga 81. In 070 ne, ka fara daga 70. Saboda haka yanzu bari mu sa lambar wayar mu ku ga yadda za mu yi. Gashi nan yanzu mun sa lambar wayar mu a nan wajen. Ka tabbatar ka sa referral code ɗin da muka bar muku, shi za ka yi amfani da shi wajen sawa. Za mu yi select na date of birth. Sai mu danna continue. Bayan nan zai ce mu yi selecting sannan a nan wajen zai ce mu yi selecting na BVN ɗinmu domin mu yi verification. Za mu saka haka kamar yadda kuke gani, ga BVN ga nan, nan za mu saka BVN ɗinmu. Sai mu zo mu saka BVN ɗinmu a nan wajen. Sai mun zo ga nan wata alamar box nan, sai mu yi ticking ɗinta. Za mu yi ticking ɗin wannan. Gashi nan, bayan mun yi ticking ɗinta, sai mu danna continue. Yanzu za mu jira za a turo mana OTP code a lambar wayarmu da muka yi BVN da ita. Za mu ɗan jira message zai shigo. Kamar yadda kuke gani, ga message ɗinmu nan ya shigo.
Saboda haka za mu kwafi wannan message ɗin da aka turo mana, za mu je mu saka shi a wannan wajen. Kamar yadda kuke gani, ga nan saƙonmu nan ya shigo. Ga shi nan a saman nan, za mu kwafi waɗannan lambobin da aka turo mana, za mu saka su a wannan wajen. Kamar yadda kuke gani, a nan wajen zai ce muyi creating na password ɗinmu da email ɗinmu. To da farko za mu zo mu saka email ɗinmu a nan wajen kamar yadda kuke gani. Ga shi nan a ƙasa zai ce muyi confirming na email. Za mu saka, sannan zai tambaye mu mu sa password. Sannan sai muyi confirming na password ɗinmu. Sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, zai kawo mu wannan fuskar, zai ce mu ɗauki hoto mu saka. Saboda haka za mu danna kai tsaye, za mu ɗauki hoto. Idan ba ma son wannan hoton, daga ƙasa gashi nan zai nuna mana inda za mu yi selecting mu canja wani hoton da muke so. Za mu je mu ɗauko wani hoton da muke so mu saka. Saboda haka ga nan hoton da nake so na saka, sai in danna continue. A nan wajen zai nuna maka, zai ce ka yi sign in ne. A nan wajen sign in za ka yi. Bari mu yanzu mu yi sign in ɗinmu kamar yadda kuke gani, gashi nan za mu yi sign in. Bayan mun yi sign in, sai mu danna confirm ɗin nan. Saboda haka yanzu ga nan sign in ɗinmu nan ya hau, sai mu danna continue. Bayan mun danna continue, a nan zai ce mu zaɓi lambobi guda huɗu wanda muke so ya zama security. Saboda haka mu yanzu za mu sa lambobinmu. Zai ce mu ƙara maimaitawa. Za mu ɗan jira ya gama searching. Za mu danna continue. Za mu danna dashboard. Saboda haka bari mu yi amfani da temporary. Za mu saita temporary. Saboda haka gashi nan yanzu mun riga mun buɗe BVN account ɗinmu. Daga sama za ka ga can sun bamu account number, sannan yanzu za mu jira kuɗinmu zai shigo da final. Saboda haka mun gode da kallon wannan bidiyon. Sannan a bidiyon mu na gaba za mu nuna muku yadda za ka cire kuɗinka ta wannan application ɗin cikin sauƙi.